Kotu ta raba auren Balaraba 'yar Ganduje. An kulle Murja a gidan gyaran hali. Wata babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a jihar Kano ta datse igiyar auren Asiya Abdullahi Umar Ganduje da mai gidanta mai suna Ino Uba ta hanyar yin khul'i a tsakaninsu. Asiya Ganduje, wadda ta kasance 'yar gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, ta garzaya kotun ne ta hannun lauyanta, inda ta nemi kotun ta kawo ƙarshen zaman auren da take yi da mijin nata, wato ta raba auren. Ta ce a shirye take ta mayar masa da sadakin da ya bata ₦50,000 domin ya sawwaƙe mata. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Malam Abdullahi Halliru ya ce hujjojin da aka gabatar a zaman shari'ar sun tabbatar da cewa mai ƙarar, wato Asiya Ganduje, ta karɓi ₦50,000 a matsayin sadaki. Sai dai a nasa ɓangaren, lauyan wanda ake ƙara, wato mijin 'yar Gandujen mai suna Umar I Umar, ya roƙi kotun da ta bashi dukkanin wasu bayanai na yadda shari'ar ta kasance tun daga farko, domin kuwa ba su gamsu da wannan hukuncin da aka yanke musu ba, don haka za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba. A hirarsa da ɗan jarida mai suna Bashir Faruk Durumin Iya, lauyan mai ƙara, wato lauyan Asiya 'yar Ganduje mai suna Barista Ibrahim Aliyu Nasarawa, ya ce kotun ta raba auren ne a bisa tsarin shari'ar Musulunci. To shi dai wannan rikici tsakanin 'yar Gandujen da mijinta an yi kwana biyu ana kai ruwa rana, wato an kwana biyu ana tafka shari'a akan lamarin, inda 'yar gwamnan ita ce ta maka mijin nata a kotu, ta kuma nemi a raba auren nasu domin ba ta buƙatar ci gaba da zama da shi. Tabbas duk abin da zai sa wannan baiwar Allah ta maka mijinta a kotu akan cewa sai ya sake ta ya rabu da ita, duk yanda aka yi ba ƙaramin abu ba ne, sai dai kuma ita bata bayyana asalin abin da ya sa ta nemi mijin nata ya sake ta ba. To wannan dai yayi daidai da abin da Malam Bahaushe yake cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, wato dai ita 'yar Gandujen ita kaɗai ta san matsalar wannan mijin nata da har ta nemi ya sake ta. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, ƙarshen alewa ƙasa, kotu ta sa an tasa ƙeyar Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku. Lallai wannan shine abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba, domin kuwa ita kanta Murjan bata taɓa tsammanin abin zai kai ga haka ba, sai kuma gashi daga ƙarshe an kulle ta a gidan gyaran halin. Da farko dai an gurfanar da Murja ne akan cewa tana yin wallafe-wallafe akan shafinta na TikTok na batsa da iskanci da kuma rashin tarbiyya, kamar yadda rahotanni suka gabata tun a baya. To akan wannan zargi ne dai har hukuma ta samu ta yi ram da ita a lokacin da take shirya birthday ɗinta, sai aka kama ta a otal. A yau ne kuma aka gurfanar da ita a kotu domin fara sauraron shari'a a kanta. Wannan kuma shine rahoton da Freedom Radio suka wallafa akan lamarin, inda rahoton ya ce, kotu ta aike da Murja Kunya zuwa gidan yari. Kotun shari'ar Musulunci da ke filin Hockey a Kano, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru, ta aike da 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan yari. Rahoton, kamar yadda kuke gani, ya ci gaba da cewa, lauya Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya karanto mata tuhume-tuhumen da ake mata wanda ta musanta. Ana zargin Murja da barazana da ɓata suna ga Aisha Najamu ta Izzar So da kuma Ashiru Idris, wanda dukkaninsu abokananta ne. Daga ƙarshe rahoton ya ce, kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa 16 ga watan Fabrairun da muke ciki. Sai dai lauyan Murja, Barista Yasir Musa, ya nemi a tura ta zuwa Hisba maimakon gidan yari, sai dai kotun bata amince ba. To a halin yanzu dai kamar wasa, Murja tana can a kulle a gidan gyaran hali, kamar yadda aka taɓa kulle Mubarak Unique Pikin a lokacin da ya wani barkwanci akan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Wannan kuma da kuke gani hoton Murja ne a kotun inda take ta rusa kuka bayan an yanke mata hukuncin zama a gidan gyaran halin. To a takaicen taƙaice dai, TikTok da abokai su ne suka janyo wa Murja wannan tashin hankali da take ciki, domin kuwa duk wanda ya san Murja ya san ta ne tare da Idris Mai Wushirya da kuma Aisha Najamu, amma kuma a ce su ne silar da aka kulle ta a gidan gyaran hali. Tabbas akwai abun dubawa akan wannan lamari.
Kuma ita kanta Murjan tun kafin ma a kawo wannan lokacin ta yi nadamar wasu abubuwan da take aikatawa a TikTok. Domin kuwa akwai wani bidiyo da aka ga Murjan tana ta share kuka, wata kuma a gefenta tana gaya mata cewa to kawai mana ta daina abubuwan da take yi a TikTok ɗin.
Zuba akwai wata mata a unguwarmu, muna mutunci da matan nan. Ina zuwa gidanta ta ce mun za a she abin da kika zama kenan, abin da kika aikata.
Inna lillahi.
Hajiya Tine wata da taɓa bani labarin ta a TikTok, na ce ta ci bashin laku. Ita ta ce abin ai ya kai haka kuma Murja.
Kin gani, mutunci ya zube.
Antifati.
Wallahi.
Ga babanmu ba shi da lafiya.
Allah sarki, kawai ki daina.
Ya zo na ƙara tayan mai da hankali.
Ki daina. Duka ki daina, duka ki daina.
Duk abin da nake yi a TikTok wallahi ba ruwansa. Amma wannan bawan Allah nan na ɓata mai rai.
Ki daina a wannan karan. Ya ja linzami, ya ja linzami, ran shi ya ɓaci.
Wallahi ba ni da lafiya yanzu Antifati, jiki da ai kika taɓa zafi.
Na tun ɗazu nake jin jikinki zafi, tausayinki ma nake ta ji, ni ma kukan kike ta son ki sani.
Ba ni da lafiya.
Ki daina kawai, duk abin da kika san babanki baya so ki daina.
Ba shi da lafiya babanmu. Kuma na san ya ɓacin ni me ma amfanin rayuwata.
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe, duka ki daina dan Allah dan Annabi, ki daina daka ta su Idris mai wushirya.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.